Lokacin da aka kama Shaima'u a gurin yaƙi, aka zo da ita Madina, sai ta ce ai shugaban na kuma dan uwana ne. Shi haka ya dan uwan ce a gidanmu aka shayar da shi, ni ce nake masa rawa nake kaza. Ya sunan ki Shaima? Aka je aka faɗa shi a zo da ita. Ta ce ai ni ce Shaima wadda nake maka kaza da kaza. Tun bayan sun ce ita ce kuwa. Nan da nan ya karɓe ta ce Shaima'u, in kina so ki zauna a guri na mu'azzazatan mukarrama, za a girmama ki kuma za ki izza, ba za ki ga wulakanci ba. In kuma kina so a mai da ke cikin ahalinki, sai da ta fi son a koma da cikin ahalinki domin gije lahira ce. Sai ya shirya mata raƙuma da kyankyandi da tufafi da kayan abinci, aka haɗa aka mai da ita cikin girmamawa. To Annabi alaihi salam haka yake, duk wanda ya yi masa alheri to sai ya saka masa alaihi salatu wasu, ya dinga sakawa, ya dinga saka, ya dinga saka, har sai wanda za a saka wa sun kare. Kuma sai a binciko in akwai mai dangantaka da su a duk inda yake a gaya masa zai ci gaba. Sai an ce masa babu, to sannan sai haƙura da su. Allah ka hore mana koyi da wannan babban bawan Allah.